Komin nisan jifa, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Duk bala'in da ta gani a baya bai kai wanda ta ci karo da shi a yanzu ba. Ihu take tana ƙoƙarin barin wurin, amma kafin ta tashi sun kewaye ta suna dariya. Hayaƙi na fita daga bakunansu. Saman kanta suka haye suka riƙa kartar fatar jikinta da faratansu. Ihu take tana kururuwa. Cizo ta ko'ina suke aika mata. Ranar sai da Subi ta ga bala'i wanda bata taɓa gani ba a rayuwarta. Ta tsine ma 'yan ƙungiyarsu ya fi a ƙirga. Sai da jikinta ya koma babu wani wuri da za ka kalla ba tare da ka ga sawun cizo ba. Nan suka bar ta baje ta sume. Tsakiyar gadon ya tafi da Salma da ke ɗauke a hannun shi. Kwantar da ita ya yi gefen Sahabi da ke ta sharar bacci. Bai san wainar da ake toyawa ba. Baccinta take idon ta rufe. Kallon hannunta ya yi inda aka yanka. Wurin har ya bushe. Ina tare da ke Salma. Duk rintsi ba za ni bar ki ba. Ke kaɗai na mallaka. Kamar yadda ke ma ba ki da kowa. Ke ce za ki cika mini gurina na ɗaukar fansa wurin iyayen da suka salwantar da ni. Yau ma kamar kullum. Iskar asuba na kaɗawa, Busari ya ɓace ɓat. Yau an ci sa'a, Sahabi ya farka da asuba domin yin sallah. Salma da ke bacci gefen shi ya gyara ma kwanciya. Neman duniya ya yi ma Subi, amma ba ta cikin ɗakin. Cike da mamaki ya fara tunanin inda ta tafi. Domin shi dai ya san ba sallah za ta yi ba a yanzu. Dama shi ne mai ƙoƙarin sallar. Shi ma tun da ya auri Subi, duk wani riƙon addinin shi ya ja baya. Kwance ya hango ta ƙasa kamar matatta. Da sauri ya ƙarasa wurinta. "Subi, Subi, me ya fito da ke nan?" Shiru, bata farka ba. Ruwa ya ɗauko tare da shafa mata a fuska. Doguwar ajiyar zuciya ta yi tare da miƙewa da sauri. Cike da mamaki ya ƙara jifar ta da tambayar ɗazu. Har ta buɗe baki ta furta sal. Ji ta yi an mantar da ita duk wani abu da ya faru jiya. "Na fito ne in sha ruwa, bacci ya ɗauke ni." Ta ji bakinta ya furta haka ba tare da ta shirya ba. "To ki je ki shirya, yau ake sunan Salma, jiya na sanar da su Hajiya." Sahabi ya faɗa tare da miƙewa. Sororo ta yi tana mai bin shi da kallo. Wato Sahabi har yanzu yana nan akan yi ma wannan yarinyar yanka kenan. In dai na haihu sai na raba ka da duk wani wanda na ga kana da kyakkyawar alaƙa da shi. Abin mamaki, gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Sahabi ya yanka manya-manyan raguna guda biyu. Yinin ranar Salma bata tashi daga baccin da take ba. Duk wanda ya ɗauke ta sai ya tsorata, ganin irin kyan jinjirar kamar ɗiyar aljanu. Ba shiri mutum zai aje ta. An ci an sha, inda Sahabi ya raɗa mata ainihin sunan da ya ji mahaifiyarta ta kira ta, wato Salma. Sai da kowa ya watse har duhun dare ya fara. Sannan Salma ta buɗe ido. Kalle-kalle ta hau yi. Sahabi da ke riƙe da ita, cike da mamaki ya fara magana. "Subi, kin ga Salma?" Sai da kowa ya tafi sannan ta buɗe ido. Banza ta yi da shi, ba tare da ta ba shi amsa ba. Madarar jarirai ya ɗauko da nufin ya bata. Abin mamaki, duk madarar ta yi hunhuna ta lalace. Cike da mamaki ya duba lokacin expire ɗinta, amma lokaci bai yi ba. Basarwa ya yi, tare da ɗaukar makullin motar shi ya fice. Zoben hannun Subi ya fara haske. A hanzarce ta je ta sanya jan rigarta, tare da rufe idonta ta murza zoben. Mungun daji ne mai ɗauke da manya-manyan bishiyoyi. Tsaitsaye suke, jikinsu jajayen riguna ne, fuskar nan babu annuri. Bayyanar wata mata a tsakiyarsu ta sanya su zubewa bisa gwiwoyinsu. Cikin matuƙar ɓacin rai, shugabarsu ta fara magana. "Babu wani gurinki da ƙungiya bata cika miki ba. Duk wani abu da kike buƙata an yi miki. Amma a ce 'yar ƙanƙanuwar jinjira ta gagari ki kashe ta? Suwaiba, kin san bala'in da kika haddasa ma ƙungiyar nan jiya?" Jikinta har mazari yake, ta buɗi baki za ta yi magana. Shugaba ta kwatsa mata tsawar da ta haddasa mata haɗiye sauran maganar. Zuwa yanzu, ƙungiya fushi take da ke.
Domin sanadin kasa aikinki yadda ya kamata, kin jaza mana wata asarar. Ɗakin tsafinsu ya fara kamawa da wuta. Kin ko san hukuncin wanda ya yi kuskure wurin aikin shi ita ce mutuwa? Mummunar faɗuwar gaba ta ziyarci Subi da ke tsugunne kanta ƙasa. Sakamakon haka, ƙungiya ta dakatar da ke, tare da yi miki gargaɗin kada ki kuskura ki sake ƙoƙarin taɓa jaririyar har sai radda muka umarce ki. Haƙuri Suwaiba ta hau badawa, amma ina, aikin gama ya riga ya gama. Bayan ya sawo uwar madarar jarirai mai tarin yawa, yana cikin tuƙi ya ji an zo daidai kunnen shi tare da furta, "Ka yi gaggawar komawa gidanka." Wayan bai ga kowa ba, don haka ƙara himma ya yi ganin ya isa gidan. Sallama yake ta ƙwalawa amma shiru babu kowa sai 'yar caras da ta ƙura balum ɗin TV. Bata san ma ya shigo ba. Sai da ta ji yana tambayar ta ina Subi. Tana daga ciki, ta ba shi amsa. Zaune ya same ta bakin gado kamar ba ta cikin hayyacinta. Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lola. Ina kuma kika aje Salmar? Na ganki ke ɗaya. Tana wurin Lami mai aiki. Sabuwar 'yar aikin da suka canza. Amso ta yayi, abun mamaki. Fur ta ƙi shan madarar. Juyin duniya sun yi amma ta ƙiya. Daga ƙarshe ma fidar da aka zuba madarar ciki tarwatsewa ta yi da kanta. Jikin Lami ya fara kyarma ganin wannan baƙon al'amarin. Tarwatsewar fidar ya yi daidai da Salma ta wangala baki ta fara dariya. A firgice Lami ta miƙo ma Sahabi. Mai gida, don Allah amsarta. Wannan da gani aljana ce kuka samo ba mutum ba. Ni tun da nake ko a tatsuniya ban taɓa jin inda jinjira sabuwar haihuwa ya yi dariya ba. Sahabi bai wani damu ba, ya amshi Salma da ke ƙyaƙyata dariya tamkar wani babba na dariya. Babban abin da ke damun Sahabi shine, tun da ya tsinci Salma, ba ta ƙara kuka ba tun lokacin da mahaifiyarta ta ɓace mashi. Abu kaɗan zai faru ta ci gaba da dariya, ba za ta bari ba sai bacci ya ɗauke ta. Tafe yake sanye cikin fararen kaya, babban riga da 'yar ciki da wando. Ƙara nausa kai yake cikin jejin ba tare da zulumi ko tunanin wani abu zai cutar da shi ba. Cikin takon shi na dattako, bakin shi ɗauke da azkar da ya zame mishi jiki in dai zai shigo jejin nan. Malam Abu kenan. Da kimanin shekaru 5 kenan da ɓatan yaron su ɗaya tilo da Allah ya mallaka masu. Shi fa jeji ta zame mishi jiki kullum. Bai fidda rai da zai ga yaron shi ba. Ji yayi zuciyar shi ta bashi da ya bi gabas. Ba tare da tunanin komai ba shi da almajiran shi guda biyu suka bi wata hanya mai sarƙaƙiya gami da duhu. Yaron malam ne ya yi saurin ja da baya tare da furta, "Subhanallah, ya malam, ku ga abin da na gani kuwa?" Juyowa suka yi tare da kallon inda yaron malam ke nuna musu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, suka furta a tare. Mace ce 'yar kimanin shekaru 26, kwance tamkar matacciya. Malam, ina ga fa yau ma mun faɗa wani tarkon na jinnu. Kada mu taɓa ta mu bar wurin nan. A'a gardi. Da ganin wannan baiwar Allah cutar da ita aka yi. Tana neman taimakonmu. Yanzu abin da za a yi, kai da yaron malam ku ɗauko ta mu koma gida. Babu musu bare jayayya haka suka ɗauko ta suka nufo gida. Ba za a kira ta tsohuwa ba, amma za ta fi cancanta a kira ta babbar mace, domin ta haura 30. Zaune take tsakar gidan, ta rabka uban tagumi da ya zame mata jiki. Domin tun bayan ɓatan ɗansu ɗaya tilo da Ubangiji ya mallaka musu, ta yi bankwana da walwala da farin ciki. Sallamar su malam suke ta yi, amma sam Inna Hassu ba ta san suna yi ba. Matsowa ya yi gab da ita tare da dafa kafaɗarta. Hafsa, ba za ki cire damuwa da tunane-tunane daga zuciyarki ba? Ita ƙaddara mumini ake gwadawa a ga ƙarfin imanin shi. Mu ɗauki wannan a matsayin jarabawa daga Allah. Hawayen da suka wanke mata fuska ta share tare da yi wa mijin nata sannu da zuwa. Mace ta gani, Su yaron malam suna ajewa. Miƙewa ta yi tare da ƙarasawa inda aka aje ta. Malam, wace ce wannan? Nan malam ya sanar da ita abin da ya faru. Yanzu zan je in sanar da mai gari abin da ya faru. Kafin in dawo ki yi mata wanka. Kamar yadda malam ya buƙata, haka Inna Hassu ta ɗora ruwan zafi ta wanke wannan mata tas. Akwai maganar da take son faɗa wa malam, don haka ta zauna zaman jiran shi. Sallamar shi ta jiyo, don haka ta fito waje. Yaya, malam ka sanar da mai garin? Eh, ya sani, kuma ya yi mani izini akan a yi mata magani, tunda bata mutu ba. Malam, matar nan da ranta dama. Ina mata wanka ta motsa yatsanta. Malam, abin da ya bani mamaki, matar nan ta haihu, kuma haihuwar ma sabuwa. Cike da al'ajabi malam ya shiga ɗakin tare da ƙare mata kallo. Idanunta rufe suke, babu alamun numfashi a tare da ita. Sai ka kalli wuyanta daga ƙasa nan za ka ga wurin na harbawa. Hassatu, Ubangiji ne kaɗai ya san wace ce ita. Shi kaɗai kuma ya san ɓoyayyen sirrin da ke tattare da ita. Zan yi iyakar ƙoƙarina mu dage da roƙon Allah a yi mata magani. Ƙila ta sanadinta, mu ma Ubangiji ya dube mu, ya bayyana mana yaronmu. Sai da suka kwashe sati ɗaya ana yi mata magani, amma ko motsi ba ta yi ba. Wata ranar Juma'a, kasancewar Malam Abu shine limamin wannan alƙarya. Bayan dawowar shi daga masallaci, an fitar ma almajirai da abinci. Zaune suke suna cin abinci shi da Inna Hassu. Alamun motsi suka jiyo ɗakin da suka aje marar lafiyar. A hanzarce suka yi hanyar ɗakin. Zaune take, ta fidda ɗan kwalin da aka ɗaure mata kai. Gashin nan ya tarwatse. Kallonsu take ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillah, Malam Abu ya furta. Baiwar Allah, sannu. Ina ke maki ciwo? Wace ce ke? Ina ne garinku? Malam Abu ya jero mata tambayoyi. Kallonsu ta yi, tare da yin murmushi. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka. Hankalinsu ya ƙara tashi. Juyin duniya sun yi, amma ta ƙi yin shiru. Sai da Malam Abu ya tsaya saman kanta ya fara kwararo mata ruwan addu'o'i, bacci ya ɗauke ta. Kullum cikin yi mata addu'o'i ake, amma ina ba ta magana. Sai dai ta kalli mutum hawaye suna zuba a idonta. Inna Hassu ita ke mata duk wata hidima. Kullum sai ta sa almajirai sun ɗebo mata bedi domin kullum sai ta yi mata wankan jego. Wata addu'a ce Malam Abu ke haɗawa tsawon mako ɗaya ya ɗauka kafin ya ida haɗa ruwan addu'ar. Ranar da za a fara yi ma baƙuwa, kamar yadda suke kiranta, aiki da ruwan addu'ar. Sannan suka wayi gari ruwan ya ɓace. Neman duniya sun yi amma babu shi sama ko ƙasa. Subi ta zuba ma sarautar Allah ido, domin yanzu ta kiyayi Salma. Yarinyar tana da shekara 1 ta fara takawa da ƙafarta. Abin da zai baka mamaki, ko da abin mugunta ka yi mata, maimakon ta yi kuka sai dai ka ji ta tuntsire da dariya. Ga wani babban abin mamakin, tana da shekara 1 bakinta ya buɗe, ba ta kiran kowa sai wata kalma da ko wasa take sai dai ka ji ta furta ta. Busari. Kamar kullum, yau ma Sahabi ya shirya Salma, shi kuma ya fice wurin aiki. Zaune suke su uku, Subi da wata ƙawarta da ta zo gidan, sai kuma 'yar taras da ke gefe tana kallo. Dugul-dugul Salma ta fara saukowa daga matakalar benen. Jikinta riga ce fara, iyakarta gwiwa. Gashin kanta ɗaure yake da wani jan ribon. Dafa ƙirji ta yi, tare da furta. Yau ni Nusaiba na shiga uku. Subi, me nake gani haka? Amma dai waccan ɗiyar aljanu ce ko? Kallonta Subi ta yi tare da taɓa baki. Ke ƙawata, wallahi ki kiyayi yarinyar can. Ki kau da idonki a kanta. Don wallahi ko dukanta ba a yi a gidan nan. Kai ƙarya ne, ba ta yi dai abin bugun ba. Ke ni fa wannan kyawun nata ya sa na ji na tsane ta.
To ma yi sauraro.